Idan kuma dama ta taɓa yin haila, ta taɓa yin haila, to ya kamata a hailanta ta san ya warin hailan yake, ya tunkuɗan jinin yake, ya kuma ƙwallon yake. A cikin wannan jinin da take a wannan wata ɗaya da take yi, dole za ta gane one of those features. Za ta gane kalan, za ta gane jinin, za ta gane ko za ta gane warin, za ta gane tunkuɗan. So wannan shi ma sai ta cire a wurin, ta ɗeba daidai wanda take ga zai tunkuɗa, because in jinin istihada ne zai zo, baya wannan bul ɗin, baya tunkuɗa wannan, kuma kalan shi yana canza, sannan ba shi da nauyi, it's not heavy. Wannan kenan, mun gane wannan. So idan dai har ta gane wa'annan, to za ta iya cire kwanakin hailanta a cikin jinin a wata ɗaya. Mun gane wannan. Idan bata gane ba kuma, mafi yawan jini dama kwanaki 15 ne kamar yadda take yi, sai ta ɗauki wannan kwanaki 15, ta yi jini kwanaki 15, kwanaki 15 kuma sai ta yi tsarki. Sannan idan har dama ta taɓa yin lafiya, bari ba ta wani magani. In ta taɓa yin lafiya da bari ba ta magani, da ikon Allah zai tsaya. Muna ganewa? Ta samu albasa guda ɗaya. Albasa, in ta samu albasa, bowl ɗin albasa guda ɗaya, sai ta samu ganyen darbejiya. Ganyen darbejiya da muka sani, ko ganyen bedi, ganyen neem, kamar cikin hannuna. Idan ta samu, sai ta yayyanka albasa ɗin, ta haɗa da ganyen bedin, ta yi blending. Idan ba blender, ta samu turmi mai kyau, ta ɗan jajjaga su tare, ta matsa ruwan, sai ta sha da safe, da yamma ma ta sake yin haka. Ta yi da safe, da ikon Allah za ta ga jinin ya ɗauke. Mun gane wannan magani, insha Allah zai sa. Nan abu na biyu, akwai abubuwan da zai iya sa mata jini haka. Mun gane wannan? Wataƙila shekarunta ya kai, kamar yana mata perimenopause ne, ko kuma ya fara shiga menopause ɗin. Idan ya fara, ta je a duba likita, a gyaggyara, a duduba abin da za a duba. Sannan larura na mahaifa da yawa yana iya kawo irin wannan, a je a duba. Allah Ubangiji ya bata lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya tsare mu da tsaronsa.
To, mai tambaya na biyu ita ma bayan ta yi sallama da dai. Mai tambaya na biyu bayan ta yi sallama, da fatan kina lafiya malama, ina tambaya ne, sanyi ne yake damuna. Farin ruwa yana fita min a gabana, ki taimaka min da maganinsa na basir.
Na basir. Na? Fita min a gabana. To yanzu tambaya ta biyu ne da maganin basir da maganin farin ruwa kenan ko? Don wannan ganin haka ne. Maganin farin ruwa, akwai cututtuka da dama da yake iya kawo farin ruwa a gaban mace. Farin ruwan yana iya fita kamar nono ko kindirmo, ko yana fita kamar kunu, ko ki gan shi yellow yellow, yana warin kwai ko warin albasa ko warin kifi, ko ki ga yana fita kamar dusan awara, ko ki gan shi yana fita kamar zare-zare ko kamar majina, amma ba farin majina ba, kamar yellow majina ma za ki ji yana ƙarni, ko ki ji iska yana fita a al'aura, ko ki ga ƙuraje ƙanana, ko al'aurar mace yana kumbura, yana tsatsagewa, ko ta tsakiyar mararta, ta wurin cibiyarta, ƙasan cibiyarta, wani abu ya riƙa mata motsi kamar abu mai rai, ko ƙugun nan da ƙugunta na dama ko na hagu ya riƙa ciwo, ko ciwon baya, ko ta ji wani abu yana mata tafiya a jiki kamar kiyashi, ko in ta fito wanka tana fita iska na taɓa ta, ta dinga jin jiki na ƙaiƙayi, ko yawan ƙaiƙayin ido, ko warin baki. Mun gane wannan? Ko warin baki, ko yawan fitan gashi a kai, ko rama, ko yawan zafin jiki, duka wannan yana iya sassan alama ne na sanyi. Amma dai idan har tana fitar da wannan ruwa ne, tana fitar da ruwa, za ta iya tafasa habbatu sauda. In ta tafasa habbatu sauda, ta sa zuma ciki, tana shan shi kamar tea da safe da zafi da zafi. Amma kullum ina jan kunne, zuma idan zaki sa shi a ruwan zafi, in kika sa zuma a 100 degrees, ruwa yana tafasa, tafashashen ruwa kika zuba a ciki, ya zama poison. Bai zama magani ba, ya zama poison. So zuma in zaki sa shi a ruwa, ki bari sai ya kai kamar 70 to 60 degrees, ko mu ce 60 to 70 degrees, ya sauka daga wannan zafi sosai din, shine magani. To haka za ta yi, sai ta riƙa sha safe da yamma. Za ta iya samun ganyen bedi ta tafasa shi, ta riƙa in ta bashi ya yi sanyi, ta shiga ciki, cibiyarta ya shiga ta zauna wurin, ya ɗau ɗumi don ya riƙa fita. Sannan in ta yi askin gabanta, saboda duk wurin, ta riƙa amfani da lemun tsami, ta kuma yi amfani da tumatir, ta sa yi amfani da kaltufa, ta yi amfani da kaltufa. At the same time za ta iya amfani da cucumber, ta goggoge wurin, ta goge wurin, ta bashi kamar minti 20 ta yi wanka. Sannan ta yi haila, ta riƙa amfani da miski a wurin, ko kuma ganyen magarya ta tafasa ta riƙa wanke wurin, tana tsantsame shi, ta samu man ɗanyen kwakwa tana shafawa, da su man zaitun tana shafawa. Pants, ta yi amfani da pants na cotton. At the same time, idan tana amfani da pad ne, watan audugan mata, ta riƙa sa pad, zuma, what do you call it, Man zaitun ko man kwakwa a kai kafin ta manna a gabanta a matsayinta na mace. Idan kuma da tsumma ne, sai ta shafa man a hannunta, ta shashafa a gefe gefenta kafin ta ninke tsumman ta sa. Tsummanta ta riƙa sa, what do you call it, toka na itace, toka na itace gwangwami kamar shida na alale, ta tankaɗe shi, ta sa shi a bucket da yamma ƙarfe 4, ta cika mishi ruwa. Idan ya kai awa 4 wata 8 na dare, sai ta tsiyaye shi, ta jika pants ɗinta, braziers na underwear ɗinta da wannan tsumman karan da take haila da shi, ta wanke, ta shanya su a rana, ta tsaftace su, ta ajiye su. Don Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma da ikon Allah, in dai farin ruwa ne ke fita, ta yi wannan, insha Allah za ta samu lafiya insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum malama, tambaya ta ita ce, mijina ne baya sallah kuma yana shaye-shaye, har giya ma yana sha, gashi yayi ta zage-zage bayan baya azumi ma.
Na'am.
Shine abin ya dame ni, sai na tafi gidanmu saboda ina tsoron zama da shi a haka. Shine nake so a ban shawara kuma na yi na jiya matsayin aure na da shi. Bisalam.
Auren ki kai yana nan tunda mijinki ne ai. Amma matsala shine kullu yaumin na faɗa na sake na faɗa, iyaye mata ku saurare ni da kyau. Muna daga cikin wanda muke ba wa iyaye maza shawara idan za a yi auren 'ya'yanmu. Har yanzu ba mu san menene standard ɗin aurenmu ba. Quality ɗin aurenmu har yanzu ba mu sani ba. Kowane miji muke kira miji. Kowane miji muke kira miji. Lokacin da miji ya zo aka ce abin wannan matsalar da kuka ta faɗa na shaye-shaye, baya sallah, baya azumi, ba rana ɗaya ya fara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaya mana yayi, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwiju bi illa, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, yar ku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa, sai ku binciki ɗabi'un sa, khuluq. Ba mun yi maganar mu'amala ɗazu ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan ba ku yi aure a wannan rukunai guda biyu ba, za ku za cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Abin da nake so mu sani shine lokacin da ake zuwa bincike, bincike ba wai kawai an ce ɗan wani ba ne. Ai ɗan wani ne, la ai ta yi sa'a, ɗan wani wani ne, kama da wani yana wani ne, baya sallah. Mun sani idan an tabbatar da baya sallah, zama da shi ma haramun ne. Muna ganewa? Amma me yana da tana da wakilai, yana da wakilai, tana da waliyai, a zauna da shi. Akwai malamai, a zauna da shi, a ja kunnensa, a masa nasiha. Idan ya gagara, a zama auren ya zama dole a yi, dole a raba auren, because ba za a batta auren ita ba ta yi ibadar aure ba, ita ba ta samu nutsuwa ba, ciwo ya kama ta, ta zo babu security a auren ma, babu waye waye. Ai Allah subhanahu wataala da ya aure shi ya mutuwa, ya mutuwan auren. So ya kamata mu gane, amma first and foremost, iyaye, bincike is very important. Bincike is very important. Ba kawai dan mun ga kuɗi ba ko kuma ƴaƴanmu sun ishe mu a gida, mu riƙa tura su ma kowane irin namiji, sai an je auren ya gagara. Ya zaki ki mu'amalar aure da mashayi? Wani irin datti zaki? Ɗazun na faɗa na ce sai ya je ya ɗebo damuwa ya zo ɗaki ya yi shaye-shaye ya muku kashi a ɗaki. Haka ta faɗa, a ɗaki zai tsugunna ya kashi yana ganin shi kamar bayan gida. Ya zo ya yi amai ta kwashe. Wani irin abu ne haka saboda Allah? Matar musulma da kike so ki nutsu ki ibada a ciki, wani irin aure ne wannan? Sai a ta tura ki tun bata aihu ba. Ni na san wanda ta ce mu da ta yi auren ta fahimci cewa yana shaye-shaye, ta yi family planning. Ta ce malama aka yi ta turawa shekara 3 bai yi ba, ta sake auren. Yanzu haka tana da 'ya'yanta, ta yi aure daban, ta tafi. Kun ga ita ta yi wayo, ta tabbata cewa in ta haifa yara da wannan mutum akwai matsala, so sai ta yi family planning. Ta duba ikon Allah, zai canza ko ba zai canza ba. Abu ya gagara, daga nan ya gagara ya gagara, kin je kin sake gagaga, yau ciki gobe ciki kin aihu. Wani lokacin barin 'ya'yan ma tashin hankali ne. Wani lokacin wata tana dubawa ne baya sallan, ga irin ɗabi'arsa ma ba za ta iya barin auren ba saboda tarbiyyar 'ya'yanta. Ta gwammaci ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya kafin a zo a yi uwa kwance guzuma. Mene guzuma ne? An ce uwa kwance ne ko guzuma kwance? Me ake faɗa Hausa? Na? Uwa kwance, ya kwance ko? Yawwa, uwa kwance. Yawwa, irin wannan. Allah dai ya sa mu dace. Gaskiyar al'amari, ki je a je a duba, in zai yi za ki iya, yara na nan to ni dai ban ce ki zauna dole ba gaskiya. Ni Juwairiya ban ce ki zauna dole ba. Ga shan giya, ga ba sallah, ga ba waye. To ya kire zo duke ki wata ran ma ya je kashe ki. San damuwa. Allah. Wani salamu alaikum. Na gajiya.
Ya ƙoƙari.
Yawwa.
Bari ɗan wuce.
Ai tafi. To mun gode.
Ina da baki ne.
To mun gode, a gaishe su. Yawa, a gaishe su.
Yanzu za mu ɗan je mu ɗan musu nasiha.
To.
Sai akwai insha Allah malama.
To shi To ba matsala.
Za mu yi magana ma a waya. Mai tambaya ta gaba ta ce, Bayan ta yi sallama da gaisuwa, malama, mutum zai iya saka man kaɗanya a kan pad ɗinsa a maimakon man zaitun? Na biyu kuma ta ce, malama, don Allah a faɗakar mana amfanin aloe vera. Mun gode, Allah ya mai da malama gida lafiya.
Man kaɗanya yana da nauyi, yana da nauyi, zai kakkama ba baya yi, shi ba zai yi ba. Mun gane, shi ba zai yi ba, yana da nauyi. Man kwakwa na ce, man kwakwa ko man zaitun su ne a light. Mun gane wannan shi na faɗa. Man kwakwan ma ko ba wanda aka soya ba, ɗanyen man kwakwa, virgin coconut oil shi ne na faɗa. Ta ce aloe vera, aloe vera na da magani da yawa. Mun gane, shi aloe vera yawanci yana cire texture ɗin ɗan adam. Saboda haka wasu zaki ga in suka yi amfani da shi za su ce yana musu baki ko suna zama baki. In kika cire gel ɗin aloe vera, wannan gel ɗin aloe vera, idan mace yawanci kina samun bushewa, misali idan mace an same ki kamar za ki iya haɗa shi da zuma, wannan gel ɗin aloe vera, kamar kin kai menopause, kin kara kai wannan bushewa na menopause ɗin, za ki iya dinga amfani da shi da zuma, zai taimake ki. Muna ganewa? Abu na biyu, shi aloe vera ana cire shi ana haɗa shi da Vaseline, pure Vaseline, ya haɗa shi idan fuskar ki yana lalace, yana irin wannan sunburn ɗin, za ki iya dinga shafa shi. Aloe vera ana iya haɗa shi da Nescafe, shi ma ana treating ɗin jiki da shi, ana body scrub da shi, ana gyara jiki da shi. Ana iya sa masa tumatir da aloe vera da kuma coffee, wannan coffee ɗin nan sai a sa, sai ki gyaran jiki da shi. Mun gane wannan? Aloe vera ana iya haɗa shi da kaman za ki samu, what do you call it, ki samu rosemary. Idan aka samu rosemary, ki sa rosemary, sai ki sa zobo, ki sa zobo, ki sa garin habbat, ki sa ƙwayan habbatu sauda. Mun gane wannan? Idan kika sa shi a ciki, za ki iya haɗa su. Idan kika haɗa sai za ki wanke, bayan kin gama wanke kai da wayannan da kin sassa su a kanki, kin wanke kai da su, sai ki zo ki ɗauki aloe vera kuma ki cakuɗa kanki, cakuɗa kanki, ki ɗaure da shi. In kin gama ki sake wanke shi. Yana gyara gashi, yana gyara fata. Kaɗan dai daga cikin abin da zan iya faɗa kenan. Sa'annan kuma ana iya sa ƙafa a ciki, ki shafa shi a ƙafa, ki haɗa da Vaseline ki shafa, ko ki haɗa shi da candle. Candle da muke sa wutar nan a goge shi, ki haɗa shi a aloe vera, ki shafa a ƙafan, ki ɗaure shi da leda, ɗumin sa zai gyara miki ƙafa insha Allah. Ana shafa shi a ciwo ma, a ƙuna.
Masha Allah.
Ana shafa shi a ƙuna ma. Yana da magani.
Wannan ta ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malama, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wallahi kin taɓa mana inda yake mana ciwo, maganar low esteem ɗin nan. Allah ya miki albarka, ya albarkaci zuriyarki, mai ƙaunar ki domin Allah.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah bar zumunci, Allah Ubangiji ya sassaka mana da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Mu gyara, gobe aka ce muka zo gida 1000 za a zo ga abubuwa da yawa ya canza. Mu ne za yi ma kanmu amfani. Allah ya samu dace.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malama, don Allah a mana nasiha akan sikila. Dan maza ba sa son auren su, dan iyayen ba sa yarda ɗansu ya auri mai sikila. A tashi lafiya.
Gaskiya ne, saboda hidiman sikila yana da wahala. Hidiman sikila mun gani ko yanzu akan hidiman sikila, shi yasa ake duba genotype. Ake duba genotype saboda wahalar da suke sha. Mun gane wannan? Yanzu idan miji ya aure mai sikila, magana na Allah da Annabi, mu yi magana na Allah da Annabi. In ba Allah ya hore musu kuɗi ba ne, wallahi ba za su taɓa zaman aure lafiya ba saboda yanayinsa. Amma kullum ina faɗa, idan yarki tana da sikila, za ki iya taimaka ki boost immunity. Cikin abin da nake faɗa shine a samu ayaba, bayan ayaba. Muna ganewa? Bayan ayaba a busar da shi a inuwa, a daka shi ya zama yayi laushi garin, a daka shi a zuba a cikin zuma, zuma mai kyau, da riƙa shan cokali ɗaya da safe, 6 hourly ake sha, 6 hourly, 6 na safe, 12 na rana, 12 na yamma, 6 na dare, insha Allah rabbi. Amma wannan shine dalili, babu wanda zai yarda yana ji yana gani aure ana samun nutsuwa ne a ciki a je a shiga wahala. Mun gane wannan? Yawwa, mutum ba zai je ya shiga wahala ce dama in aka samu irin wannan, shi yasa aka yi maganar genotype din, dan yara na wahala sosai. Amma yarki idan tana da sikila, Allah da ikonsa, ni na ga wata da take service a Kaduna, ni ne na yi waliman auren. Sikila ce amma ya aure ta, ya aure ta. In auren yarki ya zo, wallahi mai AA zai zo ya aure yarki da ikon Allah. Kar ki ɗauka wai ana gudun ƴaƴan, a'a. In Allah ya kawo aurenta, wallahi ba sikila ba ko ma me za ta yi aurenta. Allah Ubangiji ya bata lafiya. Masu sikilas Allah ya ba su lafiya. Allah ya boost ɗin immunity su da ikon Allah. Allah ba su maza masu AA da za su aure su zauna lafiya da ikon Allah.
Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malama da alheri. Addu'a da ake yi wa iya mata in za a musu aure. Ina ga shi take so a gaya mata, amma bayanin bai fito haka ba. Sai kuma budurwa, wa'azin da malama ta yi, ina roƙon malama da ta yi wa malaman School of Midwife wa'azi saboda tozarta yaranmu da suke yi saboda Son mata.
Insha Allah wataƙila wata za mu je School of Nursing ɗin mu yi gada da mun je dai su ne mun musu alƙawari ma za mu koma, ba mu koma ba. Amma insha Allah za mu je da ikon Allah. Addu'a kuma da ake yi in an kai amarya, akwai addu'a da ake yi kamar a ɗakin amarya ana samun ruwa. Za ki samu ɗan ruwa kaɗan da sabon tsuntsiya, aka samu sabon tsuntsiya. To bayan an yi jere, because wurare mun sani ana tofa suratul Baqara a ɗakin amarya at the same time, saboda sabon wuri ne, saboda ba a san meye ne a wurin ba, ko kuma gidan ya daɗe a rufe, mun san kuma idon mu baya ganin aljanu. So irin wannan bayan an gama an gyara gidan an gama, za a samu sabon tsintsiya a cikin ɗan ruwa ɗan daidai, sai a tofa wannan addu'a: Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'un, wa bi izzatillahi alladhi la turamu wa la tudamu, wa bi sultanillahi mani'un la tajibu, wa bi asma'il husna kullaha, a'idan billahi min al-abalis wa min sharri shayatin al-insi wal jin, wa min sharri kulli mulin aw musir, wa min sharri ma yakhruju bil-layli wa yakmulu bin-nahar wa yakmulu bil-layli wa yakhruju bin-nahar, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri iblisa wa junudihi, wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'azu bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa ruwan, sai a nemo kuma suratul Safat ayoyi 10 na farko, sai a tofa ruwan, sai a wawwatsa a gidan. Ke ma da kike zaune a gidan haka kawai, wata rana kika ga gidanki barkata kin fiye tsoro, mun yi magana anxiety soso da waye ban san meye ba, za ki tofa ke ma ki wawwatsa a gidanki da ikon Allah. Allah ya sa mu dace.
Wannan cikon wancan magana ne ta ce, to ina ganin tana magana wai har gwanda nursing, school of nursing su saboda suna gaure da maza. To kun ga abin tasku a ce mata 'yan uwanmu kuma su suke tozartar da mata 'ya'yansu.
Abin da dai nake so mu sani shine in an kawo irin tambayar nan ba za ki san menene. Ni kullum na yi kowa adalci a rayuwa. Da ni da ku da muke masallacin nan ba ma school of nursing, ba ma school of midwifery. Mu sani cewa wataƙila abu ne ya faru da mu sani ba. Idan kin tabbatar da abin da ya faru kuma kin tabbatar da za a iya yin sulhu a kai ko kuma a musu nasiha, za ki iya faɗa ki same ni mu yi magana, ni zan je da kai. In dai har tozarci ya kai tozarci na. Madalla, so that means muna da topic a kai. Ta ce tana da ɗaya a wurin young doctors ɗin nan an yi wa ƴarta ba. So that's definitely so. Na'am. Ta rasu. To kun ga muna magana yayin da gaskiya ake wulaƙanta yaran mutane, ake wulaƙanta patients, akwai tashin hankali a ciki. Muna ganewa musulmai ne mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu karamci da kima da sanin darajar ɗan adam. Ba daidai ba ne don Allah subhanahu wataala ya mana sutura na nurse ko da a matsayin ki na nurse, ko ya miki sutura a matsayin ki na doctor, ko ya maka sutura a matsayin ki na doctor, ya zama hanya na kafafa ko na wulaƙanta mutane. Wallahi amanan Allah ne, kullum na faɗa amanan Allah ne. Dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Juwairiya tana da nata good side, tana da bad side of her. Likewise everybody. Dukkan mu nan kowa yana da alkhairinsa, yana da sharrinsa. Ba za mu taɓa zama 100% ba, amma dole sai mun san mu'amala tsakanin da mutane. Mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu juriya, mu zamanto masu sanin ya kamata tsakaninmu da ƴan uwanmu. Idan muka yi haka, wallahi mu ne za mu ci gaba, al'ummar mu ne za ta zama nagartacciyar al'umma. Yau mun waye gari duk inda aka ce ana nuna mana yatsa ana Hausa Fulani, na baya mana ciwo ne? Ya kamata ya mana ciwo ai. Mu duk abin da aka nuna mu ne Hausa Fulani, kuma da ba haka ba. Duk matan Hausa Fulani da aka kira ta da tana da kima, tana da daraja, tana da martaba, mata ce wadda take da aji. Amma yanzu me yasa za mu zubar? Mu riƙe Allah, mu sunna ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu bi karantarwar addini da aka mana, mu samu tsira a kowane irin aiki muke yi, walau aikin asibiti, walau aikin gida ko ina, dan Allah mu rufa kawunan asiri. Wallahu ta'ala alam.
Mai tambaya ta ce, salam malama, A mun addu'a Allah ya sa yarana su zama hafizan Alƙur'ani.
Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum, fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ina roƙon Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa wannan azumin ya yi sanadiyyar shigar mu aljanna.
Amin.
Malama, tambaya ta ita ce, meye hukuncin wanda take barin jikinta a waje da sunan gayu, ko kiga suna wanka a fili, suna shigar banza, kuma an ce duk wanda ta ga jikin ‘yar uwarta tana da zunubi, kuma gashi babu yadda za ka yi domin kare kanka daga ganin wannan tsiraicin?
A hostel, hostel. Tana magana ne akan students. Ana magana ne akan students in higher education, mene, tertiary institutions ake magana. Polytechnic, NCE, jami'a, school of nursing, whatever, whatever. So ake magana. Wallahi zai ba ku mamaki, kun gama da hijabi a nan? ‘Ya'yanmu da muka musu training masu hijabi, masu mutunci, masu kima. Wata ‘yarki da tun da kike ke a matsayin ki na uwarta ma tana ganin ki tana rufe jiki, za ki je ki same ta a tsakiyar hostel, mata sun fi 100, tana wanka tsirara. Wannan tana taba mata nono, wannan tana taba jiki. Na taba zuwa ATBU na yi lecture, wata ran matron ɗin su ta gaya mun. Ta ce, "Malama Juwairiya, dan Allah ki zo." Ni kun san da sarai. Wallahi kun san da sarai ba wasa. Bari in gaya mana abin da ba mu sani ba shine, ki sani ba ita kike wa ba, yanzu duniya ce ta waya. Ki je ki ɗauka ki ta buɗe jikin ki tsirara, wallahi billahi haka wani zai ta laɓe, dama tana jin haushin ki, ta ɗauka ta tura wa duniya. Ƴaƴan da zaki haifa, dangin ki karkan bar faɗa miki, wallahi ba ki mai da hankali, wannan ne sanadin mahaifinki da mahaifiyarki. Ki sani wannan. Me zaki nuna, me zaki nuna? Tsareci abin nunawa ne? Tsareci abin nunawa ne? Ke baki ga an ce mu'amalan aure ma a duhu ake yin ta ba? Ke baki gani ba? Saboda tsabar tsareci, tsarecin ne baki gani ba? Ba gaye ba ne, ba wayewa ba ne, kina yawo tsirara. Ba bari faɗa miki, wayewa idan kika zo kika kwanta kika mutu, kika zaki gane me ake nufi da wayewa. Wayewa idan ya wuce wayewa musulunci ya zama lalatacciyar wayewa. Ki gaya wa mutane cewa kin yi boko a mutunci, shi yasa kullum nake faɗa. Ya musulma da za ta yi karatu a tertiary institution, malami ko ɗalibi ya ce yana son ta, ba sai an gaya miki tana da kamun kai wallahi. Ba sai an gaya miki ba, ba wayewa ba ne. Muna tare da mutane wanda suke zuwa daga kudu, arewacin da suna zuwa daga kudu, kudancin Najeriya, su zo mana karatu a nan. Me yasa ba za mu gaya musu halayya na musulunci ba? Ba za mu koya musu tarbiyya irin na musulunci ba? Su koya su ma su ji sha'awar yadda musulmai suke kare kansu daga sharrin mutum da aljan yaro ko mace ko namiji. Yanzu san muna da mutunci da kima a sanya sutura. Me yasa za mu riga tozarta kanmu? Me yasa za mu riga wulaƙanta kanmu? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda muke koyi da shi ya ce mana dukkan mu jikin mu al'aura ne, sai dai fuska, tafukan hannu. Me yasa za mu wulaƙanta kanmu? Wallahi daga nan muke samun irin wayannan matsalolin. Wata kawai idan ta tsaya ta ga idonki farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa magani akan ainin nan aka kai shi, ai ganin sa kawai yana wanka ya ga jikin shi, ya ce jikin shi na da kyau. Ganin jikinsa kawai ce yana da kyau, kawai ya faɗi. Sai da aka ɗauke shi aka kai shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce me ya same shi? Aka ce wani ne kawai ana wucewa ya ga jikin shi, ya ce jikin shi na da kyau, jikin shi na da kyau. Ba shi ne ba ko mutum ya yi alwala a tara ruwan a shafa mishi a jiki, shi ne ake maganin aini. Ke ku ba a san ma wanda ya ganki da idon ba, ki je ki ta ciwon da za a gagara, ba a san ciwo ba, ke ki gudu musu jiki, ido ya gani, baki ya furta, kuma shiga uku. Idan inyamura ne ta gani ko wace ba musulma ba, ta san ma me yake cewa masha Allah ba, ta gani shi ne yake saki gani.
Tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce, malama barka da safiya, ya ibada? Don Allah malama, tambaya ta a nan, ‘yar uwata ce ta yi aure yanzu shekara 3 da yin aure ta, tunda ta yi aure al'ada yake mata wasa. Sai ta yi wajen wata 4 ma ba ta yi ba, amma kafin ta yi auren ba haka yake mata ba.
Eh, yawanci sai a je a duba. Wataƙila ko hormonal imbalance, ta je wurin likita a duba hormonal imbalance ko infection zai yi haka. Mun san ko mace ita ruwan jikinta ai lactic acid ne, namiji kuma alkaline. Yawanci shi alkaline ɗin ɗa namiji idan ya zo yana iya tracing matsaloli ne na ya mace. Wata zaki ga ta kamar tana da lafiya, kamar tana da lafiya, ana kai ta aure yana saduwa da ita sai kiga abubuwa sun rikice. To ta je a duba menene, a gane matsalar ne, ta je check up, ta je check up a duba a ga menene matsalar ne, a sata a magunguna da za a gyara ta, su je da mijin a je a duba ta, wallahu ta'ala.
Assalamu alaikum malama, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah ina roƙon addu'a, mijina yana fama da larura, a sa shi a addu'a.
Ba matsala, shikenan.
Duka ma a
An gama ko? To mu je yan TikTok. Ina godiya.
Ga wasu kuma sun
Allah ya bata. Eh, na faɗa magani da na ce albasa da wannan aiko Da darbejiya ko na ce ta haɗa ta dinga blending tana sha da safe da yamma, da safe da yamma. In dai har maya ne daga kwana 10 zai ikon Allah zai tsaya insha Allah zai wannan na bayar da yawa ma mutane da ikon Allah zai tsaya.
Sai hukuncin matar da ta tashi da janaba kuma ta ɗauki azumi.
Matar da ta tashi da janaba ba ta yi wanka ba ta ɗauki azumi, azumin ta na nan. Bayan ta yi suhur, watakila tana ganin don time ne ta yi suhur, sai ta ci, sai ta zo ta yi wanka, ta yi sallolin, ta ci gaba da azumin ta, azumin ta na nan. Wallahu ta'ala alam. Shikenan an gama. Sallu ala nabiyil karim.
Malama, don Allah a min bayani akan jinin da mace idan ta fara jinin yana mata wasa sai ta yi sau huɗu ya yi.
Akwai abubuwan da yake sa jini yake wasa ai. Family planning na sawa. Na faɗa abubuwan da ke canza jini, cuta na canza jini, yana canza hailar mace, tsananin zafi, tsoro, wannan depression ɗin, anxiety duka yana canzawa. Duka muna mental health na canzawa, abubuwa da dama yana canza hailar mace. So I will advise, in kin ga yana canji, ki je ki duba me ne dalilin da yasa yake canzawa a sani. Sallu ala nabiyil karim. Ba za ku tsaya mu yi addu'a ba, tashi kuke yi. Dama an faɗa halin ku ai, bari ku gwada mun halin ku. An faɗa mun ai, bari a gwada mun halin kafin in tafi. Irin kun daɗe yau ɗin nan ko? Sallu ala nabiyil karim.
Akwai magana a sallar tahajjud, wai jiya da suka tashi ƙarfe 4 kamar sun fito gidan biki, wai cap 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 cap.
Magana 'yan tahajjud, idan aka tashi daga sallah, dan girman Allah, dan girman Allah, ba fa dan isan mu ba, dan girman Allah, mata murka kama kawunan mu, murka kama kun fito daga sallah, cha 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 cha, akwai waɗanda ba musulma ba estate ɗin nan, kuna gani ba su da haƙƙi ne? Suna da haƙƙi, su ba tahajjud suka fito ba, bacci suke yi. Ba inda aka ce miki dan su ba musulmai ba ne ki dinga wulaƙanta su. Akwai a cikin gidan waɗanda ba su da lafiya, su ba su fito ba. Me yasa za a yi ta ihu a tada mutane? Ku da kuka fito kawai sai dai a dinga jin takun kafan kun dawo daga sallah. In aka buɗe a ce mata ne suka dawo daga sallah, a mutunce. Ai ta ihu, ai ta surutu, wasu a masallacin ma ake kai komo da su. Me yasa muke haka ne? Me yasa a komai sai mun dura hali? Yanzu a nan ma ga wata drama an yi, ni ban san ma me ya faru. Wata drama a nan gurin, an wata baza wata drama da yar agaji da uniform agaji. Normal, normal. Eh, mu saba normal. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata iyayen al'umma, Allah ya mana albarka, Allah ya fi mana kurakuran mu, Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu gyara ya rabu. Sallu ala nabiyil karim.